Tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, wato barana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai. Farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta soke ibadar Kiristoci da suke kaiwa Isra'ila daga Najeriya kowace shekara. Gwamnatin jihar Anambra ta buƙaci a sanya na'urar kyamarorin tsaro a asibitocin gwamnati na jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon babban sufetan 'yan sandan Najeriya, yayin da aka ɗage jana'izar jagoran addini a ƙasar Iran. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. A yau muna Laraba 15 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Maris ɗin 2026 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da dukkanin ziyarar ibada zuwa ƙasar Isra'ila sakamakon matsalolin tsaro da ke ci gaba da fuskanta a wato yankin Gabas ta Tsakiya. Sanarwar da hukumar shirya ziyarar ibada ta Kiristoci ta fitar ta ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da lafiya da jin daɗin matafiya 'yan Najeriya. Dakatarwar ta shafi dukkanin ziyarar ibadoji da hukumomin gwamnati da na masu zaman kansu ke shiryawa, kuma za ta ci gaba har sai an samu kwanciyar hankali a yankin. Dubban 'yan Najeriya Kiristoci na zuwa birnin Kudus da Bethlehem da kuma Nazareth duk shekara domin ziyarar ibada. Wannan ziyarar addini suna da muhimmanci a kalandar addinin Kiristoci ta Najeriya. Najeriya, ƙasa mafi yawan mutane a Afirka, na da yawan Kiristoci musamman a kudu, kuma ziyarar ibadar zuwa Isra'ila na da matuƙar muhimmanci ga masu bin addinin Kirista, inda da yawa ke tattara kuɗi na tsawon shekaru domin kai ziyarar. Hukumomin Najeriya dai ba su bayyana lokacin da za a soke dakatarwar ba, amma sun ce suna sa ido sosai akan halin da ake ciki. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta zaɓi Umar Haruna Doguwa a matsayin shugabanta na jiha. Wannan ya biyo bayan murabus ɗin da Doguwa ya aikewa da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf wasiƙar ajiye aiki a matsayin kwamishinan albarkatun ruwa na jihar a ranar Litinin. An yi zaɓen a jiya Talata, inda jam'iyyar ta zaɓi Umar Haruna Doguwa a matsayin shugaban jam'iyyar da kuma wasu sabbin shugabannin jam'iyyar. Haka zalika, wato gabanin yin zaɓen, Umar Haruna Doguwa ya kasance kwamishina a ma'aikatar albarkatun ruwa ta jihar Kano, wanda ya aikewa da gwamnan buƙatar ajiye aikin a ranar Litinin, kamar yadda mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanar. Gabanin ajiye aikin, akwai wasu kwamishinoni da suka ajiye aiki da gwamnan bisa sauya shekar da ya yi zuwa jam'iyyar APC. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon babban wato sufetan 'yan sandan Najeriya Tunji Disu a matsayin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa. An rantsar da Tunji Disu a yau a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya naɗa Tunji Disu a matsayin sabon sufetan 'yan sanda bayan da tsohon sufetan 'yan sanda Kayode Egbetokun ya ajiye aiki bisa wasu zarge-zarge da suka sha kansa. Sai dai gwamnatin tarayya ta bayyana cewar Kayode Egbetokun ya ajiye aikin ne bisa raɗin kansa. Majalisar wato naɗin Tunji Disu na zuwa ne bayan da majalisar zartarwar 'yan sanda ta ƙasa ta amince da shi a ranar Litinin. Majalisar ta yi zaman ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta. Daga cikin waɗanda suka halarci zaman akwai mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da sakataren gwamnatin tarayya da mai baiwa gwamna wato shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da shugaban hukumar kula da aikin 'yan sanda ta ƙasa Hashimu Argungu. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan Kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki. A sakamakon haka, nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Anambra ta buƙaci gwamnatin, wato majalisar dokoki a jihar Anambra ta buƙaci gwamnatin jihar da ta sanya kyamarorin tsaro a dukkanin asibitocin gwamnati na jihar. Majalisar dai ta amince da haka tare da bayar da sa'o'i 24 domin, wato tare da baiwa gwamnatin jihar umarnin sanya kyamarorin tsaro na wato da za su dinga aiki tsawon sa'o'i 24 a kowace rana a dukkanin asibitocin jihar domin sa ido daga ma'aikatar lafiya da kuma hukumomin masu zaman kansu da ke da alaƙa da asibitoci domin tabbatar da komai a bayyane. A cewar majalisar, wannan na daga cikin wasu matakai da suka ɗauka domin tabbatar da cewar an tsare dukkanin kayan aiki na lafiya na gwamnatin da kuma tabbatar da dukkanin ayyuka suna tafiya daidai a asibitocin. Matakin dai ya biyo bayan ƙudurin da Chidi Ibemeka ya gabatar a zaman majalisar na yau Laraba. Ibemeka ya fahimci cewar sanya kyamarorin tsaron da za su dinga aiki sa'o'i 24 zai taimaka wajen rage ƙorafe-ƙorafe da koma baya da ake samu a sha'anin ayyuka na asibitoci a jihar. Haka zalika ya bayyana cewar hakan zai bayar da dama domin tabbatar da sa ido a dukkanin asibitocin daga hukumomin da al'amarin ya shafa. Bayan gabatar da buƙatar hakan, majalisar ta amince domin tabbatar da cewar gwamnatin jihar ta sanya kyamarorin tsaro a faɗin asibitocin jihar ta yadda za a tabbatar da dukkanin wato komai yana tafiya daidai a asibitocin. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta buƙaci mutanen da gwamnatin, wato gwamnan jihar ya naɗa a matsayin kwamishinoni da su gabatar da bayanansu domin tantancewa. Wannan na zuwa ne bayan da gwamnan ya sanar da naɗa sabbin kwamishinonin da zai yi aiki da su a jihar bayan rushe tsaffin kwamishinonin na baya. A wata sanarwa da majalisar ta fitar jiya Talata, ta umarci dukkanin kwamishinonin da su gabatar da takardun karatunsu da kuma takardun shaidar biyan haraji. Za su gabatar da takardun ne a ofishin magatakardar majalisar da ke majalisar a Fatakwal, babban birnin jihar. Wannan wani mataki ne gabanin lokacin da majalisar za ta tantance kwamishinonin. Gwamnan jihar Siminalayi Fubara ne dai ya sanar da sauke dukkanin kwamishinonin da ke aiki da shi a baya bayan sulhun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi musu da ministan Abuja Nyesom Wike. Daga ƙetare kuma, an sauya lokacin jana'izar jagoran addini na ƙasar Iran da aka hallaka a hare-haren haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila. Kafar yaɗa labaran Iran sun ce an ɗage taron jana'izar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka shirya gudanarwa a daren yau Laraba a Tehran, wato a Tehran, masallacin Imam Khomeini. Dalilin ɗagewar dai shine fargabar miliyoyin mutane da za su halarci taron da kuma buƙatar yin shiri na musamman domin wannan adadi na jama'a da kuma yadda za a tsara taron cikin tsari mai dacewa. An kashe jagoran Iran ne dai a harin haɗin gwiwa da Amurka da Iran, wato da Isra'ila, suka kai a ranar Asabar, wanda ya janyo tashin hankali da rikici mai tsanani a yankin Gabas ta Tsakiya. Ba a bayyana sabuwar ranar da za a yi taron jana'izar ba zuwa wannan lokaci. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, ni da na karantawa Bakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.